Tattalin arzikin Najeriya na ci gaba duk da hauhawar farashin kayayyaki, a cewar Bankin Duniya. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce APC za ta dare gida biyu. Xabi Alonso na dab da karɓar aikin horar da Real Madrid. Ga cikakkun labaran tare da ni Yohanasu MD Ibrahim. Bankin Duniya ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya na nuna alamun bunƙasa a cikin shekaru 10, musamman a shekarar 2024. Babban masanin tattalin arziki na Bankin Duniya mai kula da Najeriya, Alex Sienaert, ya ce kashi 4.6 ne ya ƙaru a zangon ƙarshe na shekarar 2024 idan aka kwatanta da sakamakon bara. Ya ce duk da ci gaba da hauhawar farashin kayayyaki, akwai alamun tattalin arziki zai ci gaba da haɓaka a shekarar 2025. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce akwai yiwuwar jam'iyyar APC mai mulki ta rabu gida biyu, inda wasu manyan jiga-jiganta, ciki har da shugabanta Abdullahi Umar Ganduje, za su iya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP. Sule Lamido, wanda tsohon ministan harkokin waje ne a Najeriya, ya bayyana haka ne a yayin taron gangamin PDP da aka gudanar a dandalin Aminu Kano da ke Dutse, babban birnin jihar. Jaridar Daily Trust ta ba da labarin cewa shugabanni da dama na jam'iyyar PDP, ciki har da sanatoci, gwamnoni, 'yan majalisar wakilai da sauransu, sun sauya sheƙa zuwa APC a shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027. Sai dai a wani martani daga APC ta bakin daraktan yaɗa labaranta na ƙasa, Bala Ibrahim, ya ce mafarki ne kawai jam'iyyar ta PDP ke yi. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana cewa babu wata gwamnati a tarihin Najeriya da ta zuba jari a fannin noma kamar yadda gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi cikin shekaru 2 na mulkinsa. Gwamnan ya yi wannan bayanin ne a ranar Lahadi yayin rabon kayan tallafin shugaban ƙasa a cibiyar taro ta Umaru 'Yar'aduwa, inda ya ce matakan da Shugaba Tinubu ya ɗauka sun taimaka ƙwarai wajen rage talauci a arewacin Najeriya. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa gwamnan na cewa kafin yanzu kaso tsakanin 70 na al'ummar arewacin Najeriya, musamman yankin arewa maso yamma, na fama da talauci. Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya bayyana cewa dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya kai masa ziyara a gidansa da ke Fatakwal tare da wasu gwamnoni guda biyu. Wike ya tabbatar da hakan ne a wata hira da ya yi da kafafen yaɗa labarai a ranar Litinin, inda ya ce gwamna Fubara ya zo ne tare da rakiyar wasu gwamnoni guda biyu. Ministan ya bayyana matsalolin da gwamna Fubara ke fuskanta a matsayin abin da ya jawo wa kansa, inda ya ce a baya ma ya taɓa gayyatar Fubara domin ba shi shawara a gaban wasu fitattun shugabanni, ciki har da gwamnan Oyo Seyi Makinde da tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom da kuma tsohon gwamnan jihar Abia Okezie Ikpeazu, amma bai amsa ba. Ƙungiyar Real Madrid ta kammala yarjejeniya da Xabi Alonso domin ya zama sabon kocin ƙungiyar, a cewar ƙwararre kan harkokin wasanni Fabrizio Romano. Jaridar Punch ta ruwaito cewa tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙasar Spain, wanda a halin yanzu ke horar da Bayer Leverkusen, ya amince da kwantiragin shekaru 3 tare da Los Blancos, wanda za ta kai shi har zuwa shekarar 2028. Naɗinsa na nuni da kawo ƙarshen zaman Carlo Ancelotti da kuma buɗe sabon babi ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso a ƙungiyar ta Real Madrid. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Tattalin arzikin Najeriya na ci gaba duk da hauhawar farashin kayayyaki, a cewar Bankin Duniya. Tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya ce APC za ta dare gida biyu. Xabi Alonso na dab da karɓar aikin horar da Real Madrid. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.